Kullum ina kashe kuɗi da zan tafi gurin aiki har na gaji, har inda nake zuwa a bani bashi har aka daina bani bashi. Ƙarshe dai haƙurinsa ya ƙare har tai ta kai mu ga abu ya zamo rigima.
Wallahi akwai yarinya da nake so an saka mana biki da ita. Wannan abin ya ƙara min ƙarfin gwiwa, amma zuwa yanzu saboda rashin wannan albashi ya saka wannan magana aure tamu ta lalace.
Na ari kuɗi na yi biya registration ɗina na ƙarshe domin na karɓi results ɗina. Na mishi alƙawarin cewa zan biya shi kuɗi idan har aka ba mu salarin mu na farko, kuma ya bani kuɗin shi tsawon wata 7. Sai kuma na ɗan karɓi kuɗi ina biyan bashi domin na je makarantar da aka tura ni aiki. Saboda a kullum ina kashe kuɗi da zan tafi gurin aiki har na gaji, har inda nake zuwa a bani bashi har aka daina bani bashi. Ƙarshe dai haƙurinsa ya ƙare har tai ta kai mu ga abu ya zamo rigima. Ƙarshe dai a Women Right aka kashe wannan matsalar, sannan da taimakon 'yan group suka biya min ₦25,000, sai kuma taimakon malama. Ubangiji Allah ya fito mana da hakkinmu. Idan kuma an kore mu ne ko an dakatar da mu gaba ɗaya, Ubangiji Allah ya maye mana da mafificin alkhairi. Allah ya biya mu ranar gobe kiyama da alkhairinsa. Allah ya ba mu wani aikin da ya fi wannan. Allah ya biya in dai an kore mu, Allah ya biya mu da wanda ya fi wannan.
Ina ɗaya daga cikin sababbin ma'aikata da wannan ibtila'i ya afka wallahi tun a watan da aka ce an dakatar da albashinmu, a watan aure na ya mutu. Yanzu ina nan ina fama, ba ni da yadda zan yi, ba ni da wani mai taimaka min. Haka na ringa samu 'yan uwa na kusa suna ɗan bani kuɗi, ina samu ina zuwa gurin aiki, amma duk wasu buƙatu nawa ba na samun yadda zan yi na biya su sabili ga wannan rashin albashi. Kuma a da can ina aiki a private school, ina ɗan samun ɗari da kwabo aƙalla wanda kake samu kana haskokin rayuwarka. To tun da na bar aikin na kama na gwamnati kuma shikenan. Gashi mu yanzu an tsayar da mu, ba a mai da mu a payroll, mu ba a biya mu ba, mu kuma ba a sallame mu ba. Inda an sallame mu ne zaka iya komawa ka je ka nemi wani abun, amma muna cikin wani hali wallahi, babu aure babu aiki, ina cikin wani hali. Gwamnatin jiha ta dube mu, ta dube mu da idon rahama. Ga wanda yake da a wannan rayuwar ma, wanda yake da miji ma ya aka cika, ballantana kai da baka da miji, kai zaka tallafa wa kanka, kai zaka yi wa kanka komai. Kuma rabuwa auren nan Allah ne ya kaddaro ta, ba kai ka kaddara wa kanka ba. So ibtila'in ya min yawa.
To ni dai kin gani nan na shafa sama da shekara 12 ina aikin casual a inda nake aiki. Daga baya Allah ya kawo wannan dama aka samu aka bani wannan takarda ta kama aiki, na fara na karɓi albashi na kimanin wata 2. Wallahi akwai yarinya da nake so an saka mana biki da ita. Wannan abin ya ƙara min ƙarfin gwiwa, amma zuwa yanzu saboda rashin wannan albashi ya saka wannan magana aure tamu ta lalace. A yanzu haka ina fuskantar barazana da ƙalubale daga gidansu wajen cewa in fa abun nan ba zan iya ba to sai dai a haƙura a damun da abin da na kai musu. To wannan shine nake roƙon mai girma gwamna da ya ji wannan koke namu don Allah ya duba halin da muke.
Sunana Abdullahi Musa, ni ne shugaban ma'aikata na jihar Kano. Kan sababbin ma'aikata da wancan gwamnatin ta ɗauka gab da za ta tafi, wannan gwamnati mai albarka da ta shigo domin ta adalci ga su kansu ga kuma tsarin tafiyar da aikin gwamnati ce ta ɗan dakata har sai ta yi bincike. Aka kafa kwamiti kuma na wajen mutum 21 wanda aka raba su gida uku, aka rarraba su masu ma'aikatan nan suka yi gama wannan binciken wajen tsawon wata 2 kuma suka kammala. Bayan kammala binciken su sun ba da rahoto ga gwamnati, gwamnati ta duba ta yarda daga cikin ma'aikata da aka samu 13,000 da ɗori, ta tantance wajen 9,000, ta tantance ta amince da wajen 9,000 da wani abu ita gwamnati, wajen 3,000 da wani abu su ne kuma aka same su da yanayin da bai cancanta a ci sun zama ma'aikata ba, ba kuma wai an kore su ba ne, yanayin su ne bai cancanta, ba su cancanta su zama ma'aikata ba saboda dokokin aiki. To wannan guda 9,000 da wani abu da aka tantance aka tabbatar sun cancanta su zama ma'aikata, tuni an miƙa sunayensu ga accountant general wanda su ne suke kula da ɓangaren salary, suna nan suna ta aikin sassa su a tsarin Biyan salari na yanar gizo, wanda abu ne kin san ba mai sauƙi ba, mutum 9,000 da wani abu ana nan ana ta wannan aiki, kuma salarin su na Nuwamba za su samu insha Allah. Aka gama wannan aikin, in ba su samu gab da yanzu ba har na Disamba shi, to suna yana zuwa za su samu gaba ɗaya guda biyun, da wancan da wannan. Wannan shine kan magana. Kuma ba a ba su takardar an dawo da su ba, dama aure suna takardun su na ɗauka aiki na ma'aikatan daban-daban da suka ɗauke su. So kawai yanzu sunansu aka bayar, kamar yadda wancan lokacin suka dinga jin alert, yanzu ma su ji alert na wannan kuɗin nasu da ya zama halattacce da za su samu saboda sun cancanta su zama ma'aikatan gwamnati.
DW Hausa Hausa Hausa.